Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 27. A hankali Nana ta isa wajen boot ɗin tana jin ƙaunar Jamil ɗin na ƙara ratsa ta. Shi ya sa shi ya taya ta fito da ledojin, ya ɗauko wayar da ya siyo mata Infinix yana, "Gashi ki mata caji, ki sa SIM ɗinki, idan na dawo na buɗe miki WhatsApp mu dinga ɗan hira." Ido Nana ta waro tana, "Idan anti ta tambaye ni ina na samo wannan wayar fa, mai zan ce mata? Kayan ma yanzu sai dai na ɓoye su a cikin kayana." Jamil ya ce, "Ke za ki bari ta ga wayar? Sannan idan ta gani sai me? Ke muna tsayar da magana ma za ki koma gida, ki bar wani jin wani tsoro. Yanzu mata nake ɗaukar ki, Fatiha ne kawai ba a shafa mana ba." Godiya Nana ta hau zabga masa, inda shi kuma ya yi saurin rufe mata baki da hannunsa don sosai yake jin kamar ya rungume ta. Ganin ta zuba masa ido ba ta motsa ba ya sa shi cire hannunsa ya shammace ta wajen haɗe bakinsu. Sai da ta cije shi ya sake ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba na son haka, ba na so." "I'm sorry, son ki ya jawo haka, ki yi haƙuri." Daga haka ya shige motarsa. Nana ta ja da baya tana jin wani azabar kunya da faɗuwar gaban kiss ɗin da ya mata. Har ga Allah wani zubin tsoro ma yake bata daga irin kallon da yake mata kamar zai haɗiye ta. Sai da ya fice daga gidan ta kwashe ledojin ta shiga da shi can ɗakinta ta kulle, ta zazzage duka kayan akan katifarta. Inner wears masu kyau da tsada ya siya mata da turare su kayan kwalliya, sai wani doguwar riga mai bala'in kyau guda ɗaya da sai da ta gwada saboda kyan da ya mata. Hararo kanta kawai take a matsayin matarsa. Ɓoye kayan ta yi a cikin akwatin da Hajiya Rabi'a ta bar mata, ta jona cajin wayar tana murna da babbar wayar da ta yi. Jamil kuwa bai sha wahala wajen shawo kan kawunsa ba, sai da ya masa tambayoyin dalilan nasa na ƙara aure, a ganinsa kamar bai kai riƙe mata biyu ba, don ɗan boko ne shi ba laifi. Shi kuwa ya nuna masa kawai yana son ƙara auren ne. Kawun kuwa ya ce masa shi kenan, tunda ya dage Lahadi za su je, don ranar Alhamis ne ranar. Duk ya ɗauka Nimra na can gidansu, shi ya sa bai ma je can ba. Daga gidan kawun nasa ya wuce wajen Anty Amina da take business ɗin sayar da kayayyaki, har kuma lefe take haɗawa. Yawancin abokanansa ma ita ce take haɗa musu lefen don ta san kan kaya sosai, 'yar gayu ce ƙwarai da shi ma kansa yana ji da ita. Sai da ya ci abinci da ta kawo masa, ya faɗa mata abin da ke tafe da shi. Ita ma kamar Hajiya Rabi'a faɗa ta rufe shi da shi akan ƙarin auren ba shi ne mafita ba. Duk da Nimra tana da bala'in rowa duk dangi an sani, amma ba ta da wani matsala. Ba abin da yake ɓoyewa Anty Amina don kusan ita ce ma abokiyar shawararsa. A nan duk ya faɗa mata dalilin da ya sa yake so ya ƙara auren don Nimra na ƙwararsa, ya kuma gaya mata shi Nana zai aura. Anty Amina kuwa ta ce masa idan har abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, ba sharri ya yi wa Nimra don ya ƙara aure ba, yana da hujjar ƙara auren. Daga haka suka tsayar da maganar haɗa lefen da kuɗin da zai bayar. Yana zaune ya yi mata transfer, ya ce da zai samu zuwa Monday kayan su kammalu. Maza ne ma za su kai masa lefen, ya roƙe ta akan zai kawo Nana ta ɗan wayar mata da kai. Anty Amina ta ce to ba matsala. Sai da ya fito daga gidan kiran Hajiya Rabi'a ya shigo wayarsa, yana ɗagawa ta ce, "Ka ce min ɗazu Nimra za ta zo, ban zo na ganta ba, na dawo gidan ne." "Kina nufin Nimra ba ta zo wajenki ba, Hajiya?" Hajiya Rabi'a ta ce, "Ai kuwa ba ta zo ba. Ina ta zuba idon zuwanta don ina so ka ƙara mata faɗa na ƙarshe don kar ta zo ta ringa ganin laifina a ƙara auren da za ka yi. Don ɗazun nan kawun naka ya kira Alhaji ya faɗa masa yadda kuka yi da shi. Kafin 7 ta fito daga gidan. Hajiya, na ɗauka wajenki ta zo, tunda idan mun haura haka wajenki take zuwa, shi ya sa na ɗau Na ɗauka wajenki ta zo, ashe ba wajenki ta zo ba. Jamil ya ce cikin mamaki da sabon ɓacin ran da ya fara rufe shi. Ƙila gidansu ta je, amma ba ta zo ba kam. Shikenan Hajiya, bari na ƙarasa gida ta faɗa min inda ta je, wallahi Nimra ta raina ni Hajiya. Hajiya Rabi'a dariya ta yi ta ce, "Hmm, macen kenan ai sai haƙuri, ka dai yi haƙuri, kar na ji kar na gani ka ƙarasa gidan." Daga haka ya yanke wayar. Jamil ya figi motar a guje yana ayyana yadda zai wa Nimra kaca-kaca, sai dai me, yana zuwa gida Nana ta ce masa ba ta dawo ba, inda mamaki ya sa shi kasa motsawa. Text ɗin da ya shigo wayarsa da sunan da ya mata saving da "My Lady" ya sa yana daga tsaye ya buɗe message ɗin. A ɓangaren Nimra kuwa, "Kin ga, idan kina ganin za ki iya ajiye aikinki, ki tashi ki tafi, Nimra, dan ni kan na kasa gane miki." Hindu ta ce cikin tsananin ɓacin ran yadda Nimra ke neman kuka saboda Jamil bai kira ta ba. "Ba haka ba ne ba Hindu, wallahi ina ƙaunar Jamil ina kuma son aiki na, gani nake kamar zan ƙara jawo wa kaina wani laifin a wajensa. Wallahi Jamil yana da wuyan sha'ani da zuciya, ba lallai ta wannan hanyar wai ya bar ni na ci gaba da aikina ba, kar na zo na masa text ɗin na jawo wa kaina saki." Hindun ta ƙara da cewa, "Wai ta ya zai sake ki don kin ce masa ba za ki iya ajiye aikinki ba? Sai dai idan dama ba ya son ki. Wallahi duk ke kika jawo wa kanki raini daga wajensa. Ki ɗau shawara na wajen tura masa text, gobe mu wuce Kaduna a gama bikin nan, zai gane ke ma kin yi zuciya za ki iya rabuwa da shi, za ki ga yadda kuma zai sauko ya koma ma ke yake ba wa haƙurin." Nimra ta ce, "Ni bikin ma duk ya fice min a rai wallahi. Ina zaune ƙalau na jawo wa kaina tashin hankali, da ban tunkare shi da na gan shi da Nana ba da duk haka ba ta faru ba." "Yanzu kina nufin ba za ki je bikin nan ba?" Hindu ta ce. "Mai zai hana ni zuwa? Wallahi kawai hankalina ne ba a kwance yake ba." Hindu ta ja wani dogon tsaki, "Gobe dai za mu wuce tunda gobe za a fara. Wallahi ana fara bikin nan za ki manta da komai. A kan me za mu tsaya namiji ya nemi saka mana hawan jini? Ai macen da ta san kanta wallahi ba ta tsoron saki. A yadda kika haɗu ɗin nan wallahi na san ba zai sake ki ba. Ki tura masa text ɗin nan don Allah." Nimra hannunta har rawa yake wajen tura masa. "Jamil, har ga Allah ina son ka, amma ba zan iya aje aikina ba. Idan kana ganin ba za ka bar ni na yi aikin ba, haƙura da auren ina ga shi ya fi. Don na ɗauka idan kana son mutum abu kaɗan ba zai sa ka nuna za ka rabu da shi ba. Duk hukuncin da ka yanke ya yi, na riga da na san son da nake ma ya fi wanda kake min, shi ya sa kawai na wuce gida don na san sakin nawa za ka yi." Ta tura cikin tsananin faɗuwar gaba, idonta cike da hawaye, ta ɗago ta kalli Hindu tana, "Na shiga uku Nimra, Allah ya sa kar ya sake ni." Hindu ta ce, "Insha Allahu sai ya sake ki don uwarki." Hindu ta ce a zuciyarta, amma fili sai cewa ta yi, "Ki kwantar da hankalinki, wallahi ba zai sake ki ba." Gaban Nimra wani azabar faɗuwa yayi da ta ga kiran Jamil ya shigo wayarta, jiki na rawa ta ce wa Hindu, "Jamil ne yake kira na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mai wani abin salati, dalla ki ɗaga. "Wallahi ba zan iya ɗagawa ba, idan ya furta min saki fa?" Hindu da ta ji farin ciki ya cika mata ciki ta fusge wayar don gani take sakin ya kira ya furta mata, ta ɗaga wayar ta saka a hands free. Nimra ta riƙe ƙirjinta da ta ji zai faɗo. "Nimra, ba zan iya sakin ki ba don kin ce ba za ki iya ajiye aiki ba. Dama na gwada hankalinki ne na ga ko za ki iya ajiye aikinki a kaina, amma tun da kin ce ba za ki ajiye ba, ni kuma ba zan sake ki ba. You are free to come back home, just ki san ko me ya biyo baya ke kika jawo wa kanki." Hindu sakin wayar ta yi ta zube a kan kujera. Nimra kuwa cikin ihun farin ciki ta ɗauko wayar daga ƙasa tana, "I love you so much, Jamil." Kashe wayar ta ji Jamil ya yi, inda ta nufi wajen da Hindu Ke zaune ta ƙanƙame ta ta baya tana, "Ƙawata, na gode da shawararki, kai wallahi wallahi tallahi na ɗauka sakina zai yi, kai har yanzu gani nake kamar ba Jamil ne ya kira ba, ke kin san halinsa kuwa?" Hindu cikin yaƙe da danne baƙin ciki da ke neman sawa ta rusa ihu saboda sam ba haka ta so ji ba. Ta ɗauka yadda Nimra ke bata labarin akan yana da zuciya sosai, idan ta tura masa text ɗin zai ce to shikenan tunda haka ta zaɓa ta je ya sake ta, sai gashi wai ya ma yarda ta ci gaba da aikin. Cikin yaƙe ta fara magana tana, "Ba na faɗa miki ba, ai da a ce baki masa haka ba wallahi wallahi zai gane baki son rabuwa da shi, haka zai ta miki barazana da saki, amma da kika nuna ke ma ɗin kin haƙura ba gashi ya ce shi ba zai iya rabuwa da ke ba, ai na faɗa miki ma duk wannan haɗe rai da zuciyar da yake da ke, ke ce kika jawo, ai ba a ragawa namiji, yanzu za ki ga yadda zai na shakkar ki, don zai ga kamar za ki iya rabuwa da shi, don haka yanzu ki daina raga masa abu. Abu na haɗa ku ki tattara rayuwarsa ki watsar, ki fi shi zuciya, idan ma abin ya kai ki ce ya sake ki, idan ya ga ba zai iya ba wallahi za ki ga yadda zai na tsoron ma ku yi faɗa." Nimra ta ce, "Ai na gane yanzu ƙawata, wallahi haka zan na masa. Kai na taɓa tunanin Jamil zai sauko haka, ai ban taɓa tunani ba, sai dai maganar da ya yi a ƙarshe ne ban gane ba, mai zai biyo baya idan har ba aikina zai hana ni ko ya ce min kishiya, ni kam idan ba abu biyun nan zai min ba ban ga abin da zan wani damu da shi ba. Ta ya ma zai miki kishiya? Ai sam baki yi kalar da za a yi wa kishiya ba, idan ya miki kishiya ai ya ci mutuncin. Ai ke yanzu barazana za ki na masa da rabuwar, wallahi za ki ga yadda zai shiga hankalinsa. Maza sai da haka. Wallahi kin ga yanzu Zainab ta min text wai Ahmad na gidanmu wai yana ta roƙon su mama na yi haƙuri ba zai iya sakina ba, ba zai iya rabuwa da ni ba, ni kuwa wallahi sai na wahalar da shi zan koma. Nimra ta ce, "Ƙawata, Ahmad na son ki wallahi, ki yi haƙuri ki sauko, in ya so sai ki ƙara masa gargaɗi, don Nana ma wallahi na mata mugun gargaɗi ta ce ba ta kula shi. Ban san ma mai ya gani a jikin Nana ba yana da kamar ki." Hindu ta ce, "Hmm, to ce min yayi shi ba a cikin hayyacinsa yake kula ta ba, shi yasa na kasa gane masa. Yanzu ya za a yi da tafiyar tamu tunda mijin naki ya sauko?" Ai da sassafe zan wuce gida sai na ɗan masa 'yan abubuwa na faɗa masa an fara bikin gidan namu. Kin san fa ce masa na yi bikin cousin ɗina ake, ke fa har gudunmawa ya bani fa. To tunda yanzu na ga ya sauko ba zai hana ni ba, kayana kawai zan haɗa na fito na same ki sai mu wuce. Tunda da 'yan gidanku za mu tafi sai mu je can za mu yi ƙunshi ko? Eh, sai mun je can har gyaran kai ma. Suka ci gaba da hira suna tsara yadda za su sha gayu a bikin. Daga nan kuma Hindu ta ci gaba da zuga Nimra akan Jamil don a yanzu ta ɗan ji sanyi a zuciyarta da ta matsawa kanta da tunanin mai kalmarsa na ƙarshe yake nufi. Ta gane aure zai yi, Nana dai zai aura, abin da ya sa zuciyarta sanyi kenan. Duk suna tare da Nimra da wayarta a hannunta tana tura wa Ahmad text ɗin ban haƙuri don dauriya kawai take kamar za ta zauce idan ta tuna fa ya sake ta. Reply ɗin da ya mata ya sa ta yi wa Nimra ƙaryar ciwon kai don kaca-kaca ya mata da zagi akan ko ita mayya ce ba zai mai da ita ba. Jamil kuwa jikinsa rawa kawai yake cikin tsananin ɓacin rai bayan ya gama karanta text ɗin da Nimra ta masa. Sam bai taɓa kawowa za ta iya daraja aikinta a kansa ba. Bai san ba shi da wannan matsayin a wajenta ba da za ta iya haƙura da aikinta ta zauna da shi ba. Muryar Nana ya katse masa tunanin da yake daga tsaye idonsa ƙur a kan wayarsa don bai ɗauke idonsa daga kan wayar ba da ya karanta message ɗin.
Abu Jasim lafiya kuwa?